Jami'an tsaro na ci gaba da limka kuzarinsu a yaƙin da suke da 'yan ta'adda don samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Suna gudanar da ayyukan tare da ban hannun jama'a talakawa da ke ba su labaru. Abokin aikin Baro Arzika na ɗauke da ƙarin bayani.
Domin shimfiɗa zama lafiya da kwanciyar A ranar 16 ga watan Oktoba.
Shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya wata ganawa da wakilin shugaban Bankin Duniya a Nijar a yau ɗin nan. Minista kakakin gwamnati Colonel Major Abdurrahman Ahmadu ya yi wani zaman taro da wakilan ƙungiyoyin fararen hula da ke gwagwarmaya ceton ƙasa yau da tsawon watanni 3 da yin juyin mulki a ƙasar nan. A ƙarshen taron, ɗaya daga cikin jagoran ƙungiyoyin wa'annan ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Kuna gani cadre ne an ka buɗe kama na muhawara wanda za a ganewa na wayan kai da budin kai, kuma menene ya kamata a ba CNSP da ya kamata su yi aiki wanda zai sa kasa ta gaba, paske yanzu lokaci ne da an kasa ne na dace hodi zancen kasa sai dan kasa. Shi yasa yau muka gamu da kowa zai ba da ra'ayin shi, a huɗu takarda gaba ɗaya wanda zai tada ra'ayin kowa wajen CNSP wanda Niger insha Allah za a buɗe hanyoyin za a ta gaba. Shine yau ya gama muna. Kuma na yau muna murna wasi da wanda sun ka wanga taro da M62 da Niger Uni da Les Femmes Battantes da Les Guerriers de la Patrie da Covox Niger, wanda duka sun ce mutane su zo a gama a yi wanga aikin muhawarar nan. Mun gode. Kuma insha Allah muna tare, za mu sun sha guda insha Allah. Wannan za mu ci gaba da shi ma a ƙasashe waje, kuma cikin karkara zuwa ma birni insha Allah. Wannan abu paske zancen kasa sai dan kasa, babu wanda zai zo daga waje Tara mu kasan mu, mu ne za mu haɗa kanmu, mu waye mu ƴan uwaye mu kai dan kasan mu shi gaba. Shi yasa yau muka haɗu, in Allah ya yarda za mu kama juna har abada insha Allah. Kasan mu kuma za mu huda cikin sanin da Faransa so tura muna insha Allah. Niger namu ne ko gobe insha Allah. Shi yasa ma muka haɗu na. Merci beaucoup.
Sai kuma mai isa da ku a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar ya yi wata gana da dukkanin 'yan kasuwa, inda aka tattauna akan yadda ake shigo da kayayyakin abinci da kuma yadda shinkafa ta ƙara kuɗi a 'yan kwanakin nan. Kasim Mutari tare da Abdurrahman Ma'azu na ɗauke da ƙarin bayani daga Damagarankin.
Wannan babban zaman taro tsakankanin wato manya-manyan 'yan kasuwa da masu saidawa kaɗan-kaɗan da kuma wato gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo tana da mahimmanci sosai da sosai, domin ma'anarta shine wato gwamnan jihar Damagaram ya ga me ke hana ruwa gudu game da shigowar wato cimaka a cikin wannan jiha ta Damagaram, sannan kuma da yadda wato farashin shinkawa ke hawawa nan da 'yan kwanaki a cikin ita wannan jiha, domin an nuna cewar yau da 'yan kwanaki wato buhun shinkawa mai nauyin kilogram wato 25 har ya kai jika 16.5. Abin ya yi yawa, ya yi yawa ƙwarai da gaske, in ji gwamnan jiha. Don haka muka buƙaci ganin mu zo mu tattauna tare da ku, mu ji menene wato wannan matsala, me ke hana ruwa gudu, dangance da umarni na magabatan ƙasar nan tamu, dangance da kuma koke-koken da al'umma ke yi, kuma dangance da umarnin da muka samu daga ofishin ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci da kamfanoni.
Bai kamata ba a ce ka ɗauko kaya, Allah ya sa ka hito da su, ka zo ka kawo, ka zo ka zabga masu kuɗi. Mutane suna saye domin dole ne su saye don su rayu, amma suna tsuma, suna har zagi sa su riƙa yi. Kun san da wannan, wane kaza yake yin kaza. Wannan duka mugun addu'a ce ga mutum. In abu ya kamari, wanda ya zo sayan abu yana sayan shi jika, iske an mai shi jika 3. Kun san musamman ga wani wanda bai da hali, kun san akwai matsala. Zage-zage na zaye da mugun addu'a da zaye ba ya kaɗan bace ba. Saboda shine muka ce bai kamata a ce kayan abinci ba su yi kuɗi inda vraiment an yi ƙari wanda ba shi da misali. Kamar na ce jiya ana ce mani akwai masu sayar da shinkafa kilo 25 a jika 16.5. Kun san bai kamata ba. Tunda Allah ya samu hanyar hiddota ta hanyar Burkina, Allah kuma ya sa ta zo, bai kamata a ce ta riƙe wannan kuɗi ba.
Wasu daga cikin 'yan kasuwa albarkacin wato wannan sabga sun toha albarkacin bakin su kamar haka.
Kwarai kun abu shine mai kyau, ya kamata lokaci zuwa lokaci a riga tunatar da mutane cikin inda halin da muke ciki kan takunkumin da aka dora mu.
Yadda gwamna ya magana, to an fahimci juna. Allah ya sa masu kawowa shinkafa manyan suna nan, kuma ƙananan masu saida suna nan. To lalle yanzu ina ganin kiran da gwamna ya yi da sunan shugaban ƙasa, ina ganin jihar Damagaram ta amsa. Insha Allahu daga yau mutanen jihar Damagaram za su ga sauyi a cikin farashin shinkafa wadda suke saye a daga jiya ma insha Allahu.
Mu sanar da ku albarkacin wato wannan babban taro wanda ya wakana cikin tsanaki da kuma fahimtar juna, an gano kwata-kwata bayan an yi lissahi jimla da buhun shinkawa yana zoma wato 'yan kasuwa a jika 14.5. Kenan yanzu gwamnan jiha yana da kyau lalle su ma su sa wato ɗiyauci da kuma kishin ƙasa a cikin zukatunsu, ya zamanto sun sa tausayi da taimakekeniya tsakankaninsu da al'umma, abokan cinikinsu, 'yan uwansu waɗanda ake tare da su sahe da marece. Bayan haka, albarkacin dai wato wannan sabga, gabaki ɗaya an yi kunnen doki bisa kan hanyoyin da ya kamata a bi don sauƙaƙa ma al'umma kuma a samu ci gaba mai ɗorewa game da abin da ya shafi kasuwanci da kuma irin waɗannan farashika da ke hawa a cikin ita wannan jiha. Sannan an tattauna bisa kan yadda ya kamata a inganta noman shinkafa a dukkan wuraren da ya cancanta a cikin ita wannan jiha ta Damagaram.
Har ila yau a Damagarankin, shugaban gunduma ta Kance ya soma wani rangadi a cikin komin komin guda tara da ke kumshe a cikin gunduma, yana tare da rakiyar hukumomi na bariki da na gargajiya. Yana ɗauki kuma da saƙon shugaban kwamitin ceton ƙasa na a karkata akala zuwa ga aiki. Lawal Usain tare da Lawal Muhammad Tilo suna ɗauke da ƙarin bayani.
Komin komin har kimanin guda tara da suke kumshe a cikin departament na Kance su ne wannan tawaga wadda ke ƙarƙashin jagorancin shugaban gunduma Malam Umaru Hambali da ke tare da rakiyar magabata na ma'aikatu daban-daban da jami'an tsaro da kuma mai alhurma mai martaba Sarkin Kance suka ziyarta.
A dukkan ilahirin waɗannan da'irori, shugaba a yayin da ya ɗauki magana na wannan gunduma yana kai saƙo na shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceton ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tchiani. Sannan kuma ya ambato irin nauyi da ya riga ya rataya a wuyan ma'aikatar magajin gari da shi kanshi magajin gari a dokoki na ƙasa da suka riga suka rattaba.
Sako na farko dai bisa abin da shahi zamantakewa. Akwai nauyi lanhu, mutane kowa shi biya lanhu ne. Da yanzu abin da muka nuhi nan, gaskiya tahiya ta sake mun, insha Allah mun ce za mu dogara da kanmu, amma kowa gwargwadon abin da ya kamata shi shi sauke nauyin nan nashi. Zamantakewan nan ai an san akwai tsakanin ko manoma da makiyaya na ko tsakanin manoma wasu wasu ko kuma tsakanin makiyaya wasu wasu. To zamantakewan nan muna fatan ta ci gaba da ɗorewa mai kyawu cikin zamantakewa yau da kullum. Labaru in kun ka ji su, ko kuma akwai wani ko wata wanda kun ka ga kuna kishin kishin bisa ga yadda lamurra ne suke, to sai ku zo ku labarta ma mahukunta bisa ga harka abin da shahi tahiya wurin barace-baracen nan. Abu ne wanda yanzu dai cikin ƙasashen duniya da an yi kun ga yadda yake, alhali kau wuri wanga an ka ga ni'ima ta yi noma da yawa na iya yi.
Daga nasa waje, mai alhurma mai martaba Sarkin Kance yana ɗaukan magana shi ma bayan duka ya taɓo batutuwa da suka shayi al'amura na yau da kullum na wannan ƙasa tamu, inda Nijar ta tsinci kanta a cikin takunkumi na CEDEAO da kuma UEMOA, sannan kuma da jajircewa da ya kamata 'yan ƙasa su yi gabaki ɗaya a yi hoɓɓasa a gama ƙarfi da ƙarfe guri guda don ci mu buri da kuma muradi, don kuma dukkan wani ƙalubale da ya fuskance mu to ya zamanto mun ci ƙarfin shi a faɗin jamhuriyar Nijar.
Yau Nijar bata dogara da kowa ba. Mun dogara da Allah, mun dogara da kanmu da kanmu. Kenan yau ƙasa in ka ce ka dogara da kanka, to ya kamata kuma ka san kai menene, tunda wannan dogaro mu dama kullum muna addu'a shi mu same shi, saboda ƙasa duk in ta ce da hannun wani zai cin wato bai yayuwa. To munan Nijar mun daɗe cikin wannan cewa hannunmu tun daga sama ka zo har cikin gidajenmu, kowa yana nan yana tsugunni, ina projet zai zo, ina wane ne zai zo, ina ne kaza zai zo, ina ne kaza zai zo. Wannan ya kashe mana zuciya, ya ɓata mana rayuwa a Nijar. Kenan yau Allah ya kawo mana juyin nan, mai wa addu'o'i ne Allah ya karɓa namu. Gwara mu take wannan wahalai, mu take ta, mu san ina ne za mu, mu san mene ne za a yi, mu hudda kanmu da kanmu.
A cikin wannan rangadi, ci gaba da jajircewa wajen addu'a na ganin wannan ƙasa tamu ta ci gaba da zama da dogaro da kanta da kuma samun ci gaba mai ɗorewa, da magana wadda ta shahi tsaro ya inganta, da sabon arziki ya bulbulo a cikin wannan jamhuriya ta Nijar gabaki ɗaya.
Ƙungiyoyin fararen hula na Nijar da na ƙasashen CEDEAO sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar takunkuman da CEDEAO ta ƙaƙaba ma ƙasar Nijar a zaman taron da suka yi a jiya. Maitre Larwan ya yi mana ƙarin bayani akan yadda za su yi.
Mu ƙungiyoyin farar hula mun yi yunƙuri wanda ya sa yau sojojin Horanshi sun hita sun bar ƙasarmu. To yanzu koma ya zamanto 'yan Nijar sun yi ƙoƙari, sun yi jimiri, sun jimre. To ya kamata a nemi hanyoyin da za a sa wannan takunkumin ya zamanto an ɗage shi. Sai muka ce ya kamata mu kiranyo 'yan yammacin ƙasashen Afirka da kuke ganin su nan, ga su nan zamne, mu sa baki, mu sa kira cikin wa'annan ƙasashen inda 'yan uwanmu suke da su ma inda ƙasashensu suke, ganin an yi wani haɗin gwiwa wanda zai kawo wa cewa da yau Nijar an ɗage mata wannan takunkumin da aka sata ciki. Kuma cikin yunƙurin da ƙasar Nijar ta yi, mun ba da tunasar da cewa da Nijar ta kai ƙara kotun UEMOA wanda yake a Wagadugu, Burkina Faso. Kuma Nijar ta kai ƙara kotun CEDEAO wanda yake a Abuja, Najeriya. To, shari'a tana can an dasa ta, tana ta ci gaba, tana tahiya. Amma dangance da abun da mun ka gani ya wakana bisa ga Mali da Burkina, lokacin da su ma aka yi juyin mulki, aka sa musu takunkumi, sai suka kai ƙara wajen wa'annan kotun, kotun UEMOA da kotun CEDEAO. Bayan alkalai sun zamna sun yi shari'a, Suka ce a ɗage ma Mali wannan takunkumin. Shugaban ƙasashen da suka ɗauki wannan takunkumin suka ƙiya, suka ƙi ɗagiya. Ita ma Burkina, bayan ta yi wannan shigar da ƙara, alkalai sun ce a ɗage mata takunkumi, sun yi ma wa'annan shugaban ƙasashe na yammacin Afirka hurumin su ɗage wannan takunkumin, sai suka ƙiya. To, yadda Hausa suke cewa gani ga wani ya ishi horo, mu ma yau an yi juyin mulki ƙasanmu, an samu na takunkumi, mun kai ƙara wajen wa'annan kotun. To kenan abin da mun ga ya samu ga Mali kuma ga Burkina yana iya samuwa gare mu. Takan iya kasancewa wa'annan kotun su ba da umarnin cewa a jaye muna wannan takunkumin, amma shugaban ƙasashe wannan wanda suka sa takunkumi suna iya ƙiyawa, kamar yadda sun ka ƙiya Burkina kuma sun ka ƙiya Mali. Don haka mun ka ce ko can Mali da Burkina da aka yi su ƙin jayewa suka yi, sai da 'yan ƙasa suka tashi ƙwansu da kwarkwatarsu, suka gamu tsintsiya maɗarminki guda, suka yi jerin gwano, suka yi gwagwarmaya, yaƙin nan aka zo aka ɗage wannan takunkumin. Don haka nan ne muka ce mu ma ya kamata mu kiranyo 'yan uwanmu na ƙasashen yammacin Afirka wanda ga sunan suna nan yau zaune maricen ga tare da mu, mu tattamna da su, mu kiranyo 'yan uwanmu na wannan ƙasashen, mu gani wace hanya ce ya kamata mu yi mu kawo ma wannan ƙarar da aka sa goyon baya, mu nuna wanga takunkumin da an ka sa ba magabata ne suke wahala ba, 'yan Nijar ne suke wahala.
Bayan watanni 3 da fama da ake sha a can hilin daga na Eskadiri, kwamitin na CSSP da ke kula da mutanen da ke zaman dirshe na ganin sojojin Faransa sun bar ƙasar nan gabaki ɗayansu, mambobin kwamitin sun yi wannan kira.
Gashi Allah ya kamo ga rana ta yau. Yau tun le 30 ma muka har zaba son ga tere insha Allahu, dan mu samu mu riƙe mutane su matse ma turawan nan lamba har Allah kore musu daga wata mu ta ƙasa insha Allahu. Na kuma muna fatan Allah sa abu ya ci gaba hakan ga insha Allahu. Kuma muna godiya mutane masu taimaka mu ɗinkin nan, kamar ga mutane na Togo su taimaka. Muna so a ce ma an samu mutane na ƙasar Niger, yanda 'yan Togo suka taimaka mu, a ce akwai surtout manyan 'yan siyasa ma a Niger. Har yanzu ba mu samu babban ɗan siyasa da mu wannan geste ɗinkin ba. A lokacin akwai mutane sun samu arziki bisan kan bayan ƙasar ga, amma kuma babu taimakon su. Ha ce har diaspora tana kawo mu taimako, tana zama mai ban ƙasar Niger, abu bai ba ko kaɗan wallahi. Muna fata dai a ce mutane na ƙasar mu sun taimaka mu wannan mutane matasa da suke nan Escadrille kwana wata da watanni. Gaskiya nan banda gobe wata 3 za su yi kenan. Har yanzu turawan ga suna nan, kuma muna fatan dai Allah sa a kawo mu taimakon nan na abinci. Mu mutum suna son kuɗi ko abinci muka samu ana dawa mutane haka, mutane sai su samu su zamna.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aikina da suka dafa mini, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya, Allah ya ba mu alheri.